ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, al'ummar musulmi, barkanmu da saduwa wannan safiya ta ranar Talata, wadda yake daidai da 5 ga watan Zulhijja, shekara ta 1445 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da ranar 11 ga watan 6, shekara ta 2024 miladiya, domin tattaunawa game da wannan rana mai matuƙar muhimmanci wadda take tunkara mu, wadda ita ce ranar Arfa. Ranar Arfa ita ce ranar 9 ga watan wato Zulhajj, wato wata na 12 a cikin jeren giya ko kidanyan watannin Musulunci. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi magana game da wannan rana bisa ga ababe guda uku. Magana ta farko shine game da falalan ranar Arfa. Magana na biyu game da falalan azumi a cikin wannan rana ta Arfa. Magana ta uku shine shubuhohi da waɗansu ke kawowa game da idan azumin ranar Arfa ya dace da ranar Asabar, cewa ba za a azumci wannan rana ba, da maganganun malamai da kuma fahimtansu game da hadisai da suka yi hani akan azumi ranar Asabar ita kadai. Da farko, falalan azumin ranar Arfa, ai falalan ranar Arfa ita kanta. Ranar Arfa tana da falaloli masu yawa. A babin takaicewa, na farko, azumin a shi ranar Arfa rana ne da Allah maɗaukin sarki ya cika abin da ya shafi addini ta Musulunci, kuma ya cika ni'ima ga musulmai, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Wani mutumi daga cikin Yahudawa ya gaya ma Umar dan Khattab, ya ce, "Ya kai shugaban mummunai, akwai wata aya a cikin littafin ku na Alkur'ani kuna karantawa. Da a ce a kanmu aka saukar da wannan aya, mu taron Yahudawa, da mun riƙi wannan rana da wannan aya ta sauka a matsayin idi da za mu riƙa yin biki." Sai Umar dan Khattab ya ce ma wannan ba Yahuda, "Wace aya kenan?" Sai ya ce, "Faɗin Allah ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau na cika muku addinin ku, kuma na cika ni'imata a gare ku, na yadda muku addinin Musulunci shine addini." Sai Umar dan Khattab yake cewa, "Na san wannan rana, kuma na san wurin da aka saukar da wannan aya ga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana tsaye ne a ranar Arfa, a ranar Juma'a." Sai nuna shi cikan ni'ima da Allah maɗaukin sarki ma wa musulmai na kammala musu addini da cika musu ni'ima da yarda da addinin Musulunci a matsayin shine addini ga musulmai, ya auku ne a wannan rana ta 9 ga wata, wadda shine ranar Arfa. Na biyu, waɗanda suke filin Arfa a matsayin mahajjata suke aikin haji, idi ne gare su. Wannan yana daga cikin falala na wannan rana, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Yawmu arafata wa yawmun nahri wa ayyamut tashriqi iduna ahlul islam." Lalle abin da ya shafi ranar Arfa da ranar karamar sal da ranar idin lahiya, babban sallah, da kuma kwanaki guda uku na bayan idin lahiya, ranar 11 kenan, da ranar 10 da 11 da 12, wannan idinmu ne mu musulmai. Wahiya ayyamu aklin wa shurbin, kuma waɗannan ranaku ne da muke ci muke sha a cikinsu, kamar da ashabu sunan suka rawaici wannan hadisi, wato Imamun Nasa'i da Imam Ibn Majah da Imam Tirmizi da Imam Abu Daud as-Sijistani. Haka nan na uku daga cikin falalan wannan rana ta Arfa, rana ce da Allah maɗaukin sarki ya rantsuwa da ita. Kuma mun sani Allah, wadda shine mafi girman komai, baya rantsuwa da wani abu sai abin da ya kasance mafi girma. Da haka rana ce wadda ta kasance Allah maɗaukin sarki ya kira ta da suna wa shahidin wa mashhud. Wato ita al-mashhud ita ce ranar wato abin da ya shafi Arfa, kuma Allah maɗaukin sarki ya yi rantsuwa da ita a cikin Suratul Fajr da Allah yake cewa shaf'i wal watr. Abdullahi dan Abbas yake cewa shaf'u yawmul adha.
Wal witru yawmu Arafa, alwitr shine ranar Arfa. Wannan ita ce maganan Ikrima da Addahak. Na huɗu daga cikin falalan wannan rana, a wannan rana ne Allah maɗaukin sarki ya riƙi alkawali da dukkanin zuriya na abin da ya shafi Annabi Adam alaihi salam, lokacin suna misalin girman komayya, wato ƙwayan zarra, da Allah ya daki gadon bayan Annabi Adam alaihi salam, sai dukkanin zuriyan da za su rayu a wannan doron duniya na bil'adama suka bayyana bisa ga wannan sifa ta ƙwayan zarra. Allah ya damƙi wasu ya ce, "Na yi ku dan aljanna, duk aikin da za ku aikata sai kun shiga aljanna." Ya damƙi wasu ya ce, "Na yi ku dan wuta, duk aikin da za ku aikata sai kun shiga wuta." To wannan rana ita ce ranar Arfa da Allah maɗaukin sarki ya yi wannan damƙa da kuma wannan alkawari da bil'adam. Daga cikin falala na wannan rana ta Arfa, rana ne wadda ana gafarta ma wa bayi abin da ya shafi zunubai, kuma ana 'yanta waɗansu daga cikin bayi daga wutan jahannama. Kuma rana ce wadda Allah maɗaukin sarki yana tutiya da wannan rana, musamman ga waɗanda suke filin Arfa, kamar yadda hadisi ya zo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi yake cewa: "Ma min yawmin aksara min an ya'tika Allahu fihi abdan minan nari min yawmi Arafa." Babu wata rana da Allah maɗaukin sarki yake yawan 'yanta bayi daga wutan jahannama kamar ranar Arfa. Na shida daga cikin abin da ya shafi falala na wannan rana ta Arfa shine ana yin azumi na abin da ya shafi ranar Arfa, wadda wannan azumi yana kankare ma wa bawa zunubansa na shekara 2, da shekaran da ta wuce da kuma shekaran da take tafe, kamar yadda hadisin ke cikin Muslim, kamar yadda za mu zo mu gani.